Me yasa har yanzu an kasa maganin 'yan ta'adda a Najeriya? Kamar yadda aka sani, gwamnati ita take da ƙarfin iko da kuma cikakken iko na tabbatar da tsaro a ƙasa. Sannan kuma tabbas gwamnatin Najeriya ta san inda 'yan ta'adda suke, ta san inda suke rayuwa, ta san inda suke ɓuya. To amma me yasa har yanzu ba a ƙarƙare an kawo ƙarshen su ba? Har yanzu suna cin karensu ba babbaka. Wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci wadda yanzu za mu kawo muku cikakken bayani a kanta. 'Yan ta'addan nan dai ba aljanu ba ne, balle a ce suna ɓacewa ba a ganin su, mutane ne kamar kowa, sannan kuma inda suke rayuwarsu ba a birnin Sin suke rayuwa ba, ba kuma a wata duniya ta daban suke rayuwa ba. Suna rayuwa ne tare da mu a cikin wannan duniyar tamu, sannan kuma gidajensu inda suke kwana ba a sararin samaniya suke ba, inda ba za a iya zuwa ba. Haka zalika gidajensu ba a ƙarƙashin ƙasa can cikin ƙasa suke ba. A'a, gidajensu suna kan doron ƙasa kamar yadda gidan kowa yake kan doron ƙasa. A Najeriya kowa ya san cewa akwai gogaggun sojoji masu ƙwarewa da ilimi da kuma aiki cikin jajircewa. Akwai 'yan sanda ƙwararru, akwai DSS ƙwararru da sauran manya-manyan jami'an tsaro da muke da su a Najeriya, wanda gaba ɗaya rankatakaf idan aka tattara dukkan 'yan ta'adda da ke arewacin Najeriya ba lallai su kai kaso 5% na jami'an tsaron Najeriya ba. Ma'ana dai gwari-gwari jami'an tsaro da muke da su a Najeriya sun ninninka 'yan ta'addan da ke ƙasar ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin ba ninkin. To amma ta yaya 'yan ta'adda za su ɗauki waɗannan tarin shekaru suna ci gaba da aiwatar da ayyukansu na ta'addanci har yanzu kuma wato har yau suna kan yi ba a ƙarƙare an kawo ƙarshensu ba? A kwanan baya kaɗan da suka wuce, gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yi wata magana mai matuƙar muhimmanci inda ya faɗa da bakinsa cewa tabbas ya san duk gurin da 'yan ta'adda suke rayuwa, musamman ma a jiharsa ta Zamfara. Ya san inda suke, ya san inda suke zuwa, ya san inda suke rayuwa, amma kash gwamnan ya ce ba shi da dama, ba shi da iko, ba shi da 'yanci ya ɗauki mataki akan 'yan ta'addan. To shin wannan wace irin magana ce? Gwamna ba shi da ikon kare rayuka na al'ummarsa? To wane ne kenan yake da ikon kare rayuka na al'ummar jihar? Gwamna Dauda Lawal na jihar Zamfara ya ce idan da a ce yana da iko da dama da 'yanci akan 'yan ta'adda, to wata 2 kacal ya ishe shi, wato kwanaki 60, domin ya kawo ƙarshen 'yan ta'addan kwata-kwata, ya rufe shafinsu, ya rufe tarihinsu. Amma sai dai kash, in ji gwamnan, ba shi da iko akan 'yan ta'addan. Ikon Allah sai kallo. To wai shin idan aka ce gwamnati, menene gwamnati? Su wane ne gwamnati? 'Yan majalisu, sanatoci, kansiloli, ciyamomi, gwamnoni, shugaban ƙasa su ne dai gwamnati. To kun dai ji ɗaya daga cikin waɗanda su ne gwamnatin, wato gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal, abin da ya faɗa cewa ba shi da iko ko dama na takalar 'yan ta'adda balle ya kawo ƙarshen su. Bari kuma yanzu ku ji abin da wani shi ma daga cikin gwamnatin, wato Sanata Kawu Sumaila, ya faɗa. Kuma za ku ji wannan magana ne ta Kawu Sumaila daga bakin babban malaminmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Biyan da ɗan ta'adda ya zauna gaban gwamnati, gaban malamai, gaban manya, yana emphasizing, yana jin kanshi, ga bindigogi, ga arsasai, ga abubuwa, ga ƴan kwanci, yana emphasizing in an kashe masu wane su ma za su yi kaza, yana maganganu na isa. Yau a kama mutane, a je a yi garkuwa da su a daji, a tsare su, ana gana masu azaba, a ɗauki yaro jinjiri a jefa shi cikin ruwan zafi, ko mace. Wani sanata, kai ina kyautata zaton ko na fito na ambaci sunan shi, wallahi ban saba ma ƙa'idan Najeriya ba, kuma ban saba mashi ba, kuma na ambace shi ne da alkhairi. Na girma Sanata Kawu Sumaila ya buɗa mun wani hoto, kuma ya turo mun shi ma a layin wayata. Ga wata mata, 'yan bandit ɗin nan sun kama ta, sun taru, wannan ya jima'i da ita, in ya gama wannan ya zo ya jima'i da ita, in ya gama wannan ya zo ya jima'i da ita, in ya gama wannan ya zo ya jima'i da ita.
Tun ana yi mata abin bisa nishaɗi har ta fita cikin hankalinta. Ya ce min, wallahi billahi malam, ina jin tsoron tsayuwa ta gaba ga Ubangiji na idan alkiyama ta tsayu. A matsayina na sanata a yau, wallahi ban san me zan gaya ma Allah ba idan alkiyama ta tsayu kan wannan abin da yake faruwa wanda ba na iya hanawa. Ya ce wallahi ban san abin da zan gaya ma Allah ba. Manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya dubi ɗakin Ka'aba ya ce, Ka'aba, kina da girma, kina da haiba, kina da kwarjini, kina da mutunci da ɗaukaka a gurin Allah da gurin kowane mumini musulmi, amma darajar ran ɗan adam guda ɗaya tak ta fi ki a gurin Allah.
To kun dai ji daga bakin malam abin da shi ma ɗaya daga cikin gwamnatin Najeriya, wato Sanata Kawu Sumaila, ya faɗa cewa abin da yake bashi takaici shine wannan abu da ke faruwa a arewacin Najeriya ba zai iya yin komai a kai ba. To ya jama'a, gwamna ya faɗi irin haka cewa ya san inda 'yan ta'adda suke amma ba zai iya maganinsu ba, ba zai iya komai a kansu ba. Gashi kuma sanata guda shi ma ya faɗi irin haka cewa abin da ke bashi takaici shine irin abin da ke faruwa a arewacin Najeriya ba zai iya taɓuka komai a kai ba. Wannan ya tabbatar ya kuma tabbatarwa ya ƙara tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya ba za ta iya kare rayuka na al'ummarta ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu bari mu ga wannan.
Yanzu akwai wannan bawan Allah da aka kama, wannan wani ɗan sanda, in kun tana shi, wanda ya suna sosai, wanda ake ce mai Abba Kyari. Ya yi iya ƙoƙarin shi wurin yaƙa 'yan ta'addan nan, an sani. Ya kama waɗanda suka shahara suka gagara, sai aka ce an kama shi da ƙwaya. To shikenan, muƙaddara ta tabbata an kama shi ma. Muƙaddara ma ba ta tabbata ba. An ce akwai bidiyo, akwai kaza, akwai kaza, to muƙaddara ta tabbata an kama shi. Tsakani da Allah, da a yafe ma Abba Kyari, a bari ya fito a bashi makamai, ya yaƙi waɗannan azzaliman, dan Allah da a yafe musu su da suke kashe mutane, suna zalunta mutane, suna kama mutane, suna kidnapping, tsakani da Allah wanne yafi? Ba gwamma yafe ma Abba Kyari ba? Amma fa ana kallo gwamnatin da ta gabata ta Buhari ta yafe ma Joshua Dariye, ta yafe ma Jolly Nyame, ta yafe ma Uzu Uji Kalu, bayan an kama su da laifuka, an yanke musu hukunci, suna gidan yari, aka ce su an yafe musu. Da yau a ce an sa shugaban ɓangaren wannan bincike da wannan yaƙi da 'yan ta'adda, kana tsammanin ƙaramin sauƙi za a samu? Ya kamata irin sai kamata a yafe ma, a ba makamai, a taimake su.
Eh, a jiya ne aka yi sulhu, zaman sulhu da 'yan ta'adda a jihar Katsina. Wannan ɗan ta'addan shine wanda aka ce ana zargin yana ɗaya daga cikin wanda ya jagoranci kashe masallata da aka yi a Faskari. Amma gwamnati ta yadda a zo a zauna a yi zaman sulhu da shi. Shi Abba Kyari kowa ya kashe muku da kuka gagara zaman sulhu da shi ku kai malam akwai rainin wayo. Dan ta'addan da an yadda ya ji ya buɗe wa masallata wuta, an fa yadda sun kashe, duniya ta shaida, amma an yadda ya shigo gari a zauna sulhu da shi. Amma su Abba Kyari suna neman shekara 3 a gidan yari a zaune, ba su kashe kowa ba, banda bauta da wahala da suka wa ƙasarsu don kawo ƙarshen wannan masifar. Yau su aka kulle, 'yan ta'adda ne suke abin da suke so su ci lafiya, kuma a kira su ana lallabansu a ce an yi sulhu da su, sannan a ba su dama su iba makaman nasu su koma cikin daji da shi. Mala wata bura uba sai Najeriya. Na rantse da Allah, ko a fim ba a irin abin da ake aiwatarwa reality a Najeriya. An yadda ɗan ta'addan da ya kashe mutane a masallatai a kira shi a yi sulhu da shi. Amma Abba Kyari yana neman tsawon shekara 3 yau a gidan yari, bai kashe wani ba, ba yanka wani ba, abu ne da ake zargi. Akwai gwamnonin da lokacin da Buhari ya zo cewa ya yafe musu Joshua Dariye, gwamnonin da an yadda sun cuci ƙasa, sun talauta ƙasa, sun saci kuɗin al'umma. Amma jami'in tsaro wanda muna da yaƙinin Abba Kyari ba Allah ba ne, amma yau da Abba Kyari baya gidan yari, wannan abubuwan da yake faruwa muna kyauta zaton cewa babu mutumin da ya san hanyar da zai biya kawo ƙarshen kidnapper sama da wannan mutumin. In dai ba kuna so mu dinga zargin cewa gwamnatin tarayya na da hannu a wannan kidnapping din da yake ba, ya kamata ku saki mutumin nan. Mutumin da zai kawo muku ƙarshen 'yan ta'addan shi kuka kulle, su kuma 'yan ta'addan sun kashe mutane, ku zo ku yi sulhu da su, ku ba su dama su iba bindigogin su koma daji zai suna ado da shi.
Je ka ga Barau Jibrin, ai dan arewa ne. Yanzu bai san Abba Kyari ba? Ka dubi wannan Shamsuddin ko ne shugaban majalisar tarayya, ai dan arewa ne, bai san Abba Kyari ba? Yanzu kai dan Allah dan Annabi ma sai an muku magana Abba Kyari a sake shi, mu ma banda rashin imani da lalacewa.
To yanzu dai abin da ke faruwa a arewacin Najeriya na rashin tsaro Da yin garkuwa da mutane da sace mutane, a karɓe dukiyoyin mutane wato kuɗin fansa, sannan kuma a kashe mutanen. 'Yan ta'adda su yi wa matan aure fyaɗe a gaban mazajensu, su yi wa 'ya'ya mata fyaɗe a gaban iyayensu, mace ta haihu a hannun 'yan ta'adda, su ciro ɗan da ta haifa su cilla wa karnukansu, su kuma karnukan su cinye ɗan a gaban matar, ko kuma su ciro ɗan su saka shi akan tafasasshen ruwan zafi, ruwan da yake kan wuta. Kuma kamar yadda kuka ji, wasu daga cikin ɓangaren gwamnati sun ce ba za su iya maganin wannan matsalar ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu dai ana kan wani shiri domin a ga yadda za a kawo ƙarshen wannan gagarumin tashin hankalin. Bari ku ji abin da ke faruwa na yunƙurin da ake kan yi a halin yanzu.
To jama'a, labari ne da zafi zafin sa, wasun ku sun sani, wasun kuma ba su sani ba. Wannan dalilin yasa na fice bari mu fito na muku bayani da wannan labarin. Na riga da ne alƙawarin sai na faɗe shi ne. Wannan dalilin yasa na ga cewa yanzu ya kamata na sauke nauyin nan. Nan kai tsaye ne daga shafin Audu Bulama Bukarti, inda ya wallafa cewa alhamdulillah, zuwa yanzu mun samu lauyoyi har 160 waɗanda suka nuna sha'awar su domin haɗa hannu da mun kare haƙƙin marasa galihu a arewacin Najeriya. Ko ba iyaka haka ba, haɗi da ci gaba da gwagwarmaya da kuma a yi adalci sannan abu doka. Duk waɗannan lauyoyin da guda 160 kamar da kuke gani, a Abuja akwai lauyoyi bakwai, Adamawa akwai shida, Bauchi akwai 13, Borno akwai uku, Gombe akwai 13, Jigawa akwai uku, Kaduna akwai 11, Kano kuma akwai guda 40. Lallai jiha ta kun ba da himma sosai. Katsina shida, Kebbi uku, Kogi ɗaya, Nasarawa ɗaya, Niger uku, Plateau guda huɗu, Sokoto biyar da kuma Taraba huɗu, Yobe 29, Zamfara guda takwas. Su ne idan kuka haɗa suka zama 160. In yanke muku labarin nan da ya koma gajere, a halin yanzu dai akwai cincirin da wasu lauyoyin ma da suke nuna sha'awar su na shiga wannan tafiya. Sannan babban ƙudurin wannan tafiya ta waɗannan lauyoyi da kuke gani shine kare haƙƙin waɗanda ba su da galihu. Sannan kuma suna kira ne da abu doka da oda yadda dokar Najeriya ta tanada. To a ƙarshe dai wannan shine abin da ke faruwa a halin yanzu, kuma na yi alƙawari tunda na ga abin da ya faru, ko kuma ce muku ya wallafa, na ce sai na yi share. Waɗannan jihohi 17, addu'ar ku waɗannan lauyoyi suke da buƙata.